Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Ƙaddarata Sanadin Haske. Wanda marubuciya Fatima Y. Adam ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda duk wani iri yake ji tun bayan kammala duk wasu sharuɗɗa na aure a Musulunci. Ba zai tantance yanayin da yake ciki ba, shi dai kawai ga shi nan dai. Ana idar da sallar Juma'a aka ɗaura auren Farin da Al'amin. Ɗaurin auren da ya samu halartar mutane masu yawa, duk da cewa ya kasance auren sirri ta ɓangaren barista, don babu wani nashi da ya san da auren. A ɓangaren Abba kuwa ya kafe kai da fata a kan shi fa ba da yawun shi aka yi wa 'yarshi aure ba. Ya Dikko ce ta taka masa birki da cewa kar ya kuma yin magana akan duk wani abu da ya shafi Farin har sai lokacin da ya yi karatun ta nutsu, ya tabbatar da cewa Farin ba ta da wani laifi. Da haka ta kashe bakinsa, amma har cikin zuciyarsa yana jin baƙin cikin auren Farin. Ta ɓangaren Saifullahi kuwa abin ya zo masa a bazata. Duk da cewa su Dada sun ɓoye masa wanda Farin ɗin ta aura. Kuka ya yi sosai da idanunsa. Dada da Yadikko su ne masu ban baki da nasiha. Sai kuma ya samu kansa da jin salama, har yana jin cewa ya so Farin ɗin ne domin ita ce sanadin shiryarsa. Tunda komai yana da sanadinsa a duniya. Ko iya haka ya san cewa Farin ta yi masa amfani a rayuwarsa. Da haka sai ya samu kansa da yi wa rayuwarta fatan alkhairi. Yanzun ke Khadija kina ganin cewa abin da kuke yi shi ne daidai? Duk tsiya dai ni ne mahaifinta kuma ba a canza wa tuwo suna. Dalili ɗaya ne ya sa nake ɗaga miki ƙafa. Amma ke ma kin san cewa ba don mahaifiyata ba da duk wannan ɗin ba zan ɗauka ba. Yana kaiwa nan a zancensa ya fita fu ba tare da ya saurari abin da za ta ce ba. Taɓe baki Dada ta yi, dama ko da a ce ya tsaya ɗin ba ta jin za ta iya tanka masa. Aure ne dai an riga an ɗaura kuma ba ta fatan kuncewarsa har abada. Tun bayan fitar barista, bayan ta koma ɗakin su Nala, sai kawai ta tsinci kanta cikin yawan faɗuwar gaba. Ga jikinta da take jin duk ya yi wani sanyi kamar da aka tsoma ta cikin ƙanƙara. Shi ya sa komai take yin sa a sanyaye. Su kansu su Nala sun ga hakan. Shi ya sa suka kasa ƙyale ta. Duk wani abu da suka san zai cire mata damuwa da saka ta cikin nishaɗi, shi suka dinga yi mata. To ita ma ganin haka sai ta fara sakewa, a gefe ɗaya kuma tana ambaton Allah cikin bakinta da zuciyarta don samun sassaucin faɗuwar da gabanta ke yi. A ɓangaren Mama dai ta yi ƙoƙari sosai gurin yin amfani da shawarar James a kan ta dinga ɓoye ƙiyayyar Farin a idanun mutane. Ba ƙaramin namijin ƙoƙari ta yi wajen kau da kai a kan hakan ba, duk da cewa zuciyarta cike take da tsoro da fargabar abin da ka iya faruwa da ‘yan jikokinta. Zaman Farin da su Nala a inuwa ɗaya sam bai yi mata ba. Yana sa ta jin muguwar faɗuwar gaba da tashin hankali mai tsanani. Wanda kuma hakan ne yake sawa ta kasa sakat da sukuni. Duk yadda take jin za ta daure kasawa ta yi. Miƙewa ta yi tana cewa, ina James, ba zan iya wannan ba. Ba zan iya kawar da idanu a kan Farin da jikokina ba. Ba zan iya ba. Ji nake yi ko yaya na kawar da idanuna a kansu, wani abu mummuna zai iya faruwa, wanda kuma da ni da ku gaba ɗaya ba za mu so haka ba. Duk tana yin zantukan nan ne a lokacin da take tafiya don isa lambun da su Nala suke zaune. Wata ƙaƙƙarfar ajiyar zuciya ta saki lokacin da ta hangi Nala da Kara su kaɗai a lambun. Babu Farin. Sai hakan ya ɗan kwantar mata da hankali. Juyawa ta yi za ta bar gurin. Karab idanunta suka gauraya da na Farin da ita ma ta sako kanta don shiga lambun. Wani irin duba suka tsaya suna yi wa juna kafin Mama ta yi ƙoƙarin haɗiye abin da ke ranta. Tana ƙoƙarin gifta Farin ɗin. Muryar Farin ɗin ce ta dakatar da ita daga niyyarta ta barin gurin. Mama, da kin yi haƙuri kin bar duk wannan ɗin, saboda babu tsuminki babu dabararki. Duk abin da Allah ya rubuta faruwarsa sai ya faru. Na yi gwagwarmaya da matar da ta fi ki shu'umanci, duk da cewa tana ikirarin ta yi nasara a kaina, amma abin ba haka yake ba.
Ba za ki iya ja da ni ba saboda ina tare da Allah. Na san abin da kike tsoro, to ki sa wa ranki salama saboda yanzu aka fara wasan. Kuma ba za ki iya dakatar da ni ba. Tunda Allah ya riga ya shirya hakan za ta faru. Don haka daga yanzu zuwa ƙaruwar kowane sakanni da mintuna zuwa awanni, ki fara ƙirga lokaci da kwanakin da ya rage su Nala da duk wani da ke gidan nan ya shigo hasken. Kin gane? Kin gane dai. Ta faɗa tana ɗaga mata gira. Daga haka ta wuce ta bar mama cikin ruɗanin maganganunta da kuma tarin mamaki da al'ajabin yadda aka yi yarinyar ta san abin da ke zuciyarta. Kwafa ta ta bar gurin tana kisima irin kisan wulaƙancin da za ta sa a yi wa Farin ɗin. Don a yanda take jin zuciyarta, ba ta tunanin za ta iya barinta ta yi mutuwar jin daɗi. Duban juna suka yi lokacin da suka ji dirin motar barista. Nala ta ce, yau yaya da wuri ya dawo haka? Tashi suka yi gaba ɗaya suka nufi cikin gidan, ɗaki suka shige. Farin ta faɗa toilet ta ɗauro alwalar magriba tana zaune har aka yi isha'i tare da shafa'i kafin ta fita cin abinci kamar yadda su Nala suka sanar da ita kafin fitar su. Ga mamakinta bata ga yaya Al'amin ba bayan kuma ɗazun kamar shigowar motar shi suka ji. Haka nan kuma sai ta ji duk ta damu har fuskarta sai da ta nuna. Tunda ta zauna ta kasa cin komai, banda juya spoon ɗin ba abin da take yi. Nala ce ta dube ta cikin kulawa ta ce, "Sista, ya dai na ga ba kya cin abinci?" Ɗan yatsuna fuskarta ta yi kana ta ce, "Ba na jin cin abincin ne yanzu. Ina ga zuwa anjima na nema." Kara ta ce, "A'a, ko dai kina buƙatar wani abu ne daban?" Da sauri ta girgiza kanta tare da cewa, "A'a wallahi ba na buƙatar komai. Kamar yadda na gaya muku zan ci zuwa anjima." Duban juna Kara da Nala suka yi sai kuma suka yi dariya har da ɗan kashewa. Haɗa rai Farin ta yi, me kuma abin dariya a nan? Cikin dariya Kara ta ce, "Babu wani abin dariya. Kar ki damu, idan Bros ya dawo zan kai muku kayan abinci falonsa. In ya so sai ki taya shi ci." Murmushi ta yi kawai bayan ta fahimci sun ɗago dalilin ƙin cin abincin nata. Duk da dai mutanen da ke zaune suna cin abinci babu wanda ya tanka musu. Sai dai lokaci-lokaci Farin na karɓar saƙon harara daga mama. Yayin da Mom Rebecca ke sauraron su tana kuma ɗan nazarin su duk a lokaci guda. Shi kuwa Dad babu wadda ta samu ko kallo daga gare shi. Yana gama cin abincin shi ya tashi ya bar gurin. Sandar shi riƙe a hannun shi. Mama tashi ta tana goge bakinta da tissue. Dan duban su Nala ta kana ta ce, "Na ɗauki hutun sati 2 a wajen aiki don haka zan kasance tare da ku na wannan lokacin." Ihun murna suka saka kafin Kara ta ce, "Mom, na tabbata za ki ji daɗin hutun nan because yanzu mun ƙaru." Maryam na samun farin ciki sosai, sai kuma ta ɗan maraice tare da cewa, da ma Dad ma zai zauna kin ga da mun yi happy family. Fuskarta na bayyanar da abin da ke cikin zuciyarta. A fakaice mom ɗin ta ɗan dubi sashin da Maryam ke zaune sai kuma aka yi sa'a suka haɗa idanu. Ɗauke idonta mom ta yi saboda haka nan tun zuwan yarinyar gidan take jin wani irin shakkar haɗa ido da ita. Wani irin kwarjini take mata wanda har ya sa take jin nauyin yarinyar. Bata kuma tanka wa su Nalan ba ta wuce sama cikin hanzari tana cewa, shi Dad ɗinku tafiya zai yi don haka kar ma ku sa ran zamansa da mu. Wani mugun kallo mama take aikawa su Nala, su kam ko a jikinsu tuni suka shiga sabgar gabansu da masoyiyarsu Farin. Barista Al'amin bai dawo gidan da wuri ba sakamakon ɗaukar karatun da ya fara ɗauka wajen Malam Balarabe. Sosai ya ba da himma sam bai ɗau al'amarin da wasa ba. Shi ya sa kafin barinsa wajen Malam ya samu ƙaruwa ta fanni da dama. Sai da suka yi sallar isha'i kafin ya ɗauko hanyar gida shi kaɗai ne saboda a kwanakin nan sam bai cika fita da Adebayo ba saboda fitar yawanci tana buƙatar sirri. Duk da cewa Adebayo amintaccensa ne amma dole yana buƙatar nazari kafin ya bari ya san halin da yake ciki. A gajiye ya shigo gidan ko kallon inda dining table yake bai yi ba, kai tsaye ya wuce falonsa. Dama tuni su Nala sun shirya masa abinci a ɓangaren nasa. Yana zube tarkacensa ya wuce toilet ya sakar wa kansa shaya saboda a nan ana ɗan zafi a garin sakamakon ruwa da ya fara samuwa. Ya jima kafin ya fito cikin sauri ya shirya sai a lokacin ya ɗan samu nutsuwa. Duk da cewa tana maƙale cikin ranshi da zuciyar shi. Amma haka ya jure ya share bai neme ta ba sai kuma duk yadda ya so ya jure ɗin hakan ya gagara, kasa cin abincin ya yi. Tashi ya yi tare da fita daga falon.
A hankali yake takawa cikin nutsuwar shi tare da wata irin kamala da haiba da suka ƙaru sanadin hasken Musulunci. Shi kanshi jinsa yake kamar wata sabuwar halitta. Komai daban yake jinsa, wani farin ciki ne fal cikin zuciyar shi, wanda hatta fuskar shi sai da ya bayyana hakan. Murɗe ƙofar ɗakin ya yi, bai shiga ba sai da ya fara gabatar da sallama kan saman leɓɓan shi. Farin ce kawai ta amsa saboda ita kaɗai ta fahimci sallamar tashi. Zuba mashi idanu ta yi, tana jin wani abu na shige mata da kewaye ko'ina na cikin jiki da jininta. Samun kanta ta yi da jin wani sanyi na daɗi da ganin shi. Dama zaman dakon da take yi kenan. Su Nala yau bacci suka yi da wuri, shi ɗin ma kallon yake binta da shi kai tsaye ba tare da ya rusuna ba. Sai hakan ya ɗan bata kunya, ta yi saurin kawar da kanta. Kafin cikin ƙanƙanuwar murya ta ce, "Barka da shigowa." "Barka." Ya faɗa a taƙaice ba tare da ya ɗauke idanun shi daga kanta ba. Jan numfashin shi ta yi daga sai hakan ya ɗan sa mata tsoro. Cikin sauri ta miƙe da niyyar barin wajen, amma cikin tsautsayi sai kawai ji ta yi ta yi tuntuɓe da tebul ɗin da ke gabanta. Hakan ya sa ta yi wani irin juyi za ta faɗi. Rintse idanunta ta yi tana jiran abin da zai faru da ita, amma ga mamakinta ba ta samu kanta a ko'ina ba sai a jikin barista da ya yi saurin tallafo ta. Da sauri ta fara ƙoƙarin ƙwacewa daga jikinsa. Maimakon ya sake ta sai kawai ta ji ya matso da ita jikin shi. Rintse idanu. Mama da ke zaune a falon tana tunanin ta yadda za ta raba Maryam da jikokinta. Kai, ga yadda ma za ta raba ta da duniyar baki ɗaya. Ta yi wata irin zabura kamar wadda ta ga wani mugun abin tsoro. Kafin ta samu damar saita bakinta da ke rawa, ta yi magana har ya shige falonsa ba tare da ko duban inda take ba. Balle ta sa ran ya san da zamanta a falon. Ɗora hannu ta yi saman kanta za ta ihu ko me ta tuna, sai ta yi saurin kamo baki. Har kan dining table ya kai ta ya dire, tura baki ta cikin yanayin kasalar da ya saukar mata. Ta ce, "Ni fa ba a irin haka a addininmu. Hakan da kai min haramun ne." Sam ta ma manta da cewa a yanzun barista ya musulunta. Duban da ya yi mata ne ya sa ta ɗan sha jinin jikinta. Bai ce mata komai ba sai tura mata abincin da ya zuba mata ya yi. Wani ya sake zubawa saboda wancan ya huce. Ganin yadda ya yi banza da ita yana cin abincinsa ne ya sa ita ma ta haƙura ta fara ci. Yana gamawa ya goge bakin shi kana ya miƙe ya shige bedroom ɗin shi. Bin shi ta yi da kallo a sace, zuciyarta tana wani irin bugawa da ƙarfi. Rintse idanunta ta yi tana mai tuna abin da ya faru a shuɗewar wasu mintuna. Jin abin take har cikin ɓargonta, duk kuma da ta tuna abin sai ta ji ta wani iri. Har ya dawo ba ta sani ba, ƙamshin turaren da ta shaƙa gab da ita ne ya sa ta yi saurin buɗe idanunta da suka ɗan sauya. Shi ɗin ne kuwa tsaye kusa da ita. Hannayen shi zube cikin aljihun wandon baccinsa. Idanunsa tsaf a kanta baya ko ƙiftawa. Tashi ta yi da sauri tana ‘yan kame-kame. Riƙo hannunta ya yi kana ya ce cikin amon muryar shi da yake gigita ‘yan mata, "Ina za ki? Yaushe za mu fara karatun?" Duk ya jero mata tambayar a lokaci ɗaya yana ƙoƙarin sa ta cikin jikin shi. Ƙwacewa take ƙoƙarin yi tana kuma ba shi amsa lokaci ɗaya da cewa, "To a haka za mu yi karatun? Ka sake ni mana, kuma ai na gaya maka mu ba haka ake a addininmu ba. Ni kin cire ni a cikin addinin kenan?" Ya faɗa yana cusa hannunsa cikin gashin kanta da ya sha gyara. Haka nan yake jin son kasancewa da ita. Zuciyar shi na kwaɗayin jin ta a jikin shi. Bayan a baya sam ba haka yake ji ba, bai sani ba ko don yanzu ta zama mallakin shi ne oho. Jin yadda yake ƙara shige mata tare da saukar mata kasala ya sa ta yi saurin cewa, "To ka sake ni mu yi karatun. Babu kyau fa." "Meye babu kyau? Gaya min babu kyau. Gaya min babu kyau ne miji ya taɓa matar shi?" Tura baki ta yi kana ta ce, "To ai ni ba matarka ba ce." "In ji wa?" "Ke matata ce, yau aka ɗaura mana aure da ke. Bayan su Dada sun tabbatar da musulunta ta." Da wani irin sauri ta ƙwace daga jikin shi, wani irin kallo ta watsa mishi kana ta ce, "Kai ma ka san wannan zance ne ko? Ko a mafarki ka san ba zan taɓa zama matarka ba, saboda ni tubabbe ne? Saboda ni tubabbe ne?" Ya tambaye ta idanun shi tsaf a kanta. Girgiza kai ta yi tare da cewa, "Ba haka ba ne, kawai ni ban shirya wa aure yanzu ba. Ni yarinya ce, ban isa aure ba. Ni ba na son kowa, Ko zan yi aure sai na samu wanda nake so yake so na. Ta faɗa tana ɗan murguɗa ƙaramin bakinta. Shiru ya bai ce mata komai ba sai wayar shi da ya ɗaga ya kara a kunnen shi. Jim kaɗan ya miƙa wa Farin wayar tare da barin gurin. Binsa ta da kallo kafin ta ɗora wayar saman kunnenta. Jin ana magana. Muryar Dada ta ji tana rangaɗa sallama, wayar ta ƙanƙame a hannunta kamar za a ƙwace mata. Yayin da wasu hawayen ƙauna da shaƙuwa irin ta uwa da ɗiyarta suka fara tsere saman kyakkyawar fuskarta. Kasancewar tun zuwanta gidan ba ta yi magana da kowa nata ba, shi ya sa abin ya taru ya mata yawa. A da ba ta ji kewar ba kasancewar ba ta cikin hayyacinta. Amma yanzu ji take kamar ta yi tsuntsuwa ta ganta tare da ahalinta. Mamana, dadana, kin manta da ni ko? Ina Yaya Dikko mai sona? Da mama duk kun daina sona, kun kawo ni wani guri cikin mutanen da ba yarenmu ɗaya ba, ba addininmu ɗaya ba, kun ajiye ni. Ta ƙarasa maganar cikin takurarriyar muryar da ke shirin fashewa da kuka. Cikin wata irin ƙauna da ke tasowa tun daga ƙarƙashin zuciya Dada ta ce, Farin, ba mu manta da ke ba kuma babu wanda ya manta da ke. Kina ranmu. Kawai dai akwai dalilin da ya sa muke nesa da ke. Ki fahimci haka. Kin ji Maryaman Yadikko? Dariya Farin ta wanda ke nuni da tsantsar farin ciki da take ciki ta ce, Dada, na yi kewarku sosai, yaushe zan gan ku? Maryama, idan ba dole ba babu yadda za a yi mu nesa da juna. Ban taɓa tunanin wata ƙaddara za ta raba mu ba. A tunanina aure ne kawai zai sa ni nesa da ke, to amma ya muka iya wa ƙaddarorinmu? Su suke bin mu ba mu ne ke bin su ba. Kamar dai yadda ƙaddararki ta zama sanadin haske a cikin rayuwar barista. Tabbas Farin, ina farin ciki da wannan ƙaddarar taki domin ta yi silar ƙara mana yawa cikin addinin da muke alfahari da shi, wato Musulunci. Na ji haka a jikina kuma na yi mafarki da hakan, duk da cewa ba kowane mafarki ne yake zamowa gaskiya ba. To amma nawa ya zama gaskiya, shi ya sa kai tsaye na nemi da barista ya aure ki. Kuma ya amsa min ya min biyayya saboda ya hango burin hakan a cikin idanuna da zuciyata. Ke ma kuma ina fata za ki min biyayya saboda ina hango tarin alkhairi da ke cikin rayuwarku a nan gaba. Wata shashsheƙa Farin ta saka kafin ta ce, Dada, kenan da gaske ne an yi mana aure? Eh, gaske ne an ɗaura muku aure yau bayan sallar Juma'a. Dadinki shi ya zama waliyinki, shi kuma malam ya masa waliyyi. Ga sadakinki nan a hannun Yadikko. Kuka Farin ta saka har da shura ƙafa. Murmushi Dada ta yi saboda ta fahimci har da yarinta da tarin wauta a kan Farin ɗin. A hankali Dada ta ce, ki yi haƙuri mana Maryam. Komai zai wuce tun da gashi ma ya fara wucewa. Ni na san gaba za ku yi min godiya daga ke har mijin naki. Ni Dada ba na son shi. Farin ta faɗa cike da shagwaɓa. Shi kenan, ki gaya masa duk abin da ya yanke. Ni dai na fita, na yi iya nawa tun da na sauke nauyi. Daga haka ta kashe wayar suna dariya ita da Yadikko da ake maganar a gabanta. Kasancewar a amsa kuwwa aka saka ta. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Mama A'isha.